Ni da jama'ata ba mu yafe ba kuma ba za mu yafe ba. Bayanin Bello Yabo. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Kada kuma ku manta ku danna mana subscribing, muna godiya. Bello Yabo ya mai da martani wato kan matsalar da take faruwa ta ɓangaren wato man fetur da kuma yafiya da shugaba Muhammadu Buhari ya nema, inda Bello Yabo ya tarkata wannan bayanai wanda ya yi fashin baƙi akan kowane ɓangare, musamman kama daga ɓangaren wato man fetur da kuma wato ainihin yafiyar da shugaba Muhammadu Buhari ya yafe, ya ce ya roƙi yafiya a wajejen mutanen da yake wato shugabanta, inda Bello Yabo yake magana. Shin misali ya za a ce ma kai tsaye shi ya yafe masa, inda yake magana akan cewa ka jefa mutane cikin ƙunci sannan kuma ka ce in yafe maka, ba zan iya yafe maka ko daidai da minti guda ba, kamar yadda Bello Yabo yake bayani a wani karatu nasa da ya gabatar, inda yake magana akan cewa shin mabiyana ko kun yafe masa, shi ne suke cewa ba su yafe ba, inda yake cewa to da shi da mabiyansa ba su yafe ba. Kuma sannan ma abin da zai ba da mamaki shine ana ganin cewa idan Buhari ya sauka wata gwamnati ta hau, to za a samu wato canji a musamman ma a irin halin da ake ciki. To amma sai dai shi kanshi wanda ake ganin cewa za a samu wannan sauƙi a wajejensa, wato Ahmad Bola Tinubu, shi ma ya shigo da nasa sabon salo, inda ya biye ma wancan wato aka janye tallafin mai, wanda kuma yanzu gashi ya sa mutane cikin wani hali, kamar yadda Bello Yabo ke bayani. Tabbas wannan bayani da Bello Yabo yake yi, ya yi sa ne ba don komai ba sai gidan ganin halin da yawancin al'umma aka shiga, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda wato ake ganin cewa daga cewa za a janye tallafin mai, kusan duk kayayyakin da ke cikin ƙasa musamman na ɓangaren masarufi duk sun ƙara kuɗi, sannan kuma masu abin hawa su ma sun ƙara kuɗi, wanda hakan ke nufin cewa an shiga wani yanayi na musamman. Ko a shekaran jiya ma lokacin da aka ce an ƙaddamar da wannan, tuni dai aka maida wato litan mai inda ta koma ₦600, wani gurin kuma ana saidawa 580, wani gurin ma ta wuce ₦600, wanda hakan ke nufin cewa al'umma sun shiga cikin wani yanayi na halin yau da kullum. Idan aka yi duba da yanayin rayuwar da al'umma suke ciki yanzu, samun abin da ma mutum wani zai ci tashin hankali ne, kuma mutum ta iya yiwuwa yana da iyalai waɗanda suka kai wato darajar mutum 10 ko mutum 5, to amma sai dai bai da halin da zai iya ciyar da su a kullum. Idan aka yi duba da yanayin albashin da ake badawa ma a ƙasar, mafi ƙarancin albashi shine ake magana 40,000 ko 30,000, 35,000. To idan aka yi duba da wannan, kamar yadda wasu suke yin bayani a kai, to a kullum ma idan mutum zai yi maleji shine ya kashe ₦2,000 a kullum. To idan aka yi lissafi a wata, mutum zai iya kashe sama da ₦60,000. Ba a yi ma maganar abin da ake nufi da cewa shin ɓangaren hidimar iyalinsa, rashin lafiya, halin yau da kullum, omo da sauran kuma abubuwan wato da iyali suke buƙata. Idan aka yi duba da wa'innan ɓangarori kwata-kwata za a ga cewa mutum bai ma san yadda zai ba. To balantana kuma har a zo maganar abin hawa, walau za ta iya yiwuwa mutum mashin gare shi wanda yake kai shi zuwa wajejen aiki, wanda shi kanshi hakan na iya sawa a kullum mutum ya riƙa shan man da ya kai darajar ₦500, wanda idan aka yi lissafi a wata su ma ba ƙananun kuɗi ba ne za a samu. Ko kuma a ce mutum ma ba abin hawa gare shi ba, a ce mutum yana da abin hawar da wato yana hawa abin hawar shi, za ta iya yiwuwa daga inda zai je zai iya kashe a kullum 300, ya je 150, ya dawo 150. To idan aka buga lissafi.
Wannan albashin da za a ba da na mafi ƙaranci ba zai ishi mutum har ya gabatar da waɗannan al'amurorin ba. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da ake kallo, wanda ya sa a kullum ake faɗin cewa lallai wannan kayan masarufi da aka ɗaga, lallai da sauran rikitai, wato wanda ya jaza harkar hidimar fetur ce, wanda bai kamata a ce gwamnati kai tsaye ta janye ba, wanda wasu ke kallon cewa ta nan ne kaɗai talaka ke amfana da tallafin da gwamnati take cewa tana badawa. Lallai wannan ƙalubale ne, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda rayuwa ta sauya a yanzu. Ana kallon cewa lallai irin waɗannan matsaloli da ke faruwa akwai yiwuwar gwamnati ta duba su, amma ba a ce lokaci guda ta zo ta yanke hukunci akan abin da ba a taɓa tunani da shi ba. Lallai wannan abu ne wanda yake buƙatar gyara, amma magana a ce wai gwamnati ita tana magana akan cewa tallafin baya isa ga waɗanda ake so sai wasu 'yan tsirari. To yanzu daga cire tallafin, gashi nan waɗanda ake cewa bi zuwa wajejensu sun shiga wani hali na yau da kullum, kuma tun ma kafin a ce an tabbatar da yanayin wato tsarin ya tabbata. Jim kaɗan dai bayan wannan bayani, lallai an kawo kurakurai akan cire wannan tallafi, inda ake ganin cewa lallai gwamnati ba ƙaramin kuskure ta yi ba na cire wannan tallafi ba. Lallai akwai gyararraki da ya kamata a zo a ce an gyara, amma magana a ce bai isa ga waɗanda ya kamata, wannan ba magana ba ce. Ya kamata a zo a yi gyara, a zo a duba abin da ya dace da kuma wanda bai dace ba. Lallai wannan kiraye-kiraye da ake yi ma gwamnati, musamman ma wannan sabuwar gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu, ana kallon cewa lallai akwai kurakurai da ya kamata a ce an samu gyara a kansu. To lallai wannan kiraye-kiraye da ake yi ana duba yiwuwar halin da al'umma suke ciki ne. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Kuma muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.